Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mom da ta fara gajiya da jiran Jalila har ta fara tayar da motar, sai ga Jalila ta fito. Cikin ɓacin rai Mom ta ce, "Yanzu Jalila, ni kika shanya kusan minti 30 ina zaune a waje?" Jalila ta ɗan yi tsaki tana ɗan wage-wage ta ce, "To Mom, kin san da yadda ma ya bar na fito? Fito na ja mu tafi." Ta faɗa tana buɗe wajen ɓangaren da momin take zaune. Bel ɗin da ta ɗaura ta zare, sannan ta fito ta koma ɗaya side ɗin. Ita kuma Jalila ta zauna a ɓangaren direba ɗin. "To shi sabon wani iya ya koya da zai hana ki fita? Ko baki ce tare muke ba?" Mom ta faɗa tana kallon ta. Jalila da idonta ke kan tuƙinta ta ce, Ke dai bari Mom, ai Sahabi tun da ya dawo daga Dubai ɗin nan ya fara canzawa. Yanzu rufe ido yake yi ya mini faɗa, duk wata kalma da ya ga dama baya shayi bare tsoro." Mom ta girgiza kai tana faɗin, "A haka ya zama kenan, bari da shi, Allah na tuba, waye wani Sahabi, me aka yi aka yi shi ma. Bari na gama da waɗannan gungumayen matsafan nan, zan dawo kan shi, dan bai isa ba. Yadda aka fara a haka za a gama shi. Shi ɗin wani gagarar mu zai yi?" Jalila ta ce, "A to ni ma dai abin da na ce kenan. Wai me ya faru ne kika tashi hankalinki cikin daren nan? Ko hotunan dinan sun same ki ne ke ma?" "Ina wasu hotuna Jalila, wai ni Khalil zai duba ya ce mini maƙaryaciya?" Mom ta faɗa cike da takaici. Idanun Jalila ta zaro tare ba tare da ta kalli Mom ɗin ba, ta riƙe baki tana faɗin, "Maƙaryaciya kuma? Ƙaryar me kika yi mishi shi Khalil ɗin?" Mom ta fashe da kuka cike da jin zafin maganar ta ce, "Wallahi Jalila, haka ya ce mini, wai ƙarya ta ce kawai, dan na ce mishi asiri suka yi mishi. Shi ne ya ce zai aure ta, shi ne ya ce mini wai ƙarya nake yi, shi a hakan zai aure ta." Jalila da ke gyaɗa kai cike da mamaki ta ce, "Tabɗijan, a Mom ba a Mom, lalle fa kan ba zama. Dole na ganki haka a firgice. Ai dole ki fito cikin daren nan. Maƙaryaciya, tab. Lalle Khalil an gama da shi. Yo Allah na tuba, ko Lubna da ta gama tashin rashin mutuncinta da rashin tsoron ki da take yi, ai ba ta taɓa ce miki maƙaryaciya ba." Cikin kuka Mom ta ce, "Ke ma kya faɗa wallahi. Ni Lubna ma tsakanina da ita gaskiya ce, in kin ji muna faɗa da ita to gaskiya gaskiya ta faɗa mini, ni kuma na hauta da faɗa. Shine fa za ki ga ta hauni da yi mini rashin kunya. Amma wallahi duk iskancinta ba taɓa ce mu maƙaryaciya ba. Amma wallahi ki bar ni da Hajiya Kaltum, ta manta wace ce ni, amma zan tuna mata. Allah matuƙar ina numfashi Khalil ba zai auri ‘yarta ba." Jalila ta shiru tana ci gaba da tuƙinta a hankali har suka iso ƙofar gidan Malam Garba. Lokacin kusan 3, domin tsakanin gidan Jalila Hotoro da Zawaciki gidan Malam Garba da ɗan tazara. Duk da dama dare ne, ba su haɗu da gosulo a hanya ba. Bakin ta kalli Mom ɗin sannan ta ce, "Amma Mom, me kike tunanin zai faru tsakaninki da Malam Garba? Kin manta ɗiban albarkar da kika yi mishi lokacin auren Saudat da ya miki aiki bai yi ba?" Mom ta yi tsaki tana lalubo lambar Malam Garba a wayarta tana faɗin, "To Allah na tuba, me ya isa ya yi? Yana da kwastomar da ta fi ni ne? Uban wa yake bashi kuɗin da nake bashi? Shi yasa bai isa ya ƙi sauraro na ba." Ta faɗa tana kara wayar a kunnenta. Bugu uku ya ɗauka tare da yin sallama. Mom ta amsa tare da cewa, "Malam Garba, ina ƙofar gidanka yanzu haka." Ɗan shiru ta yi tana jinsa sannan ta ce, "Okay, to shikenan." Tana faɗar haka ta datse kiran, sannan ta kalli Jalila, ita ma ita take kallo, ta ce, "Mu je." Fita suka yi daga motar, daidai malam ya fito da babbar riga ya buɗe musu ƙofar suka shigo ɗakin da ya saba kai bakin shi idan sun zo. Shiga Mom ta yi ta zauna tare da tankwashe kafa tana kallon shi. Ya gama zama yana faɗin, Yau kuma Hajiya Ramlat ke ce tafe wajen almajiri mai kama-kama wanda bai san abin da yake ba. Ina su manyan bokayen waɗanda suka fi ni sanin abin da nake? Ya tambaye ta yana murmushi. Mom ta ƙasa da kanta kafin ta ce, "Malam, a dai yi haƙuri, duk ba wannan ba tukun. Kuskure ne na riga da na yi shi, a bar dai wannan maganar haka. Yanzu matsala ce gare ni." Katse ta yi da cewa, "Na sani, ba kan auren ɗanki da 'yar wajen ƙawarki ba." Da mamaki Jalila da Mom suka kalli juna kafin Mom ta girgiza kai tana faɗin. Haba, shi yasa masu iya magana suka ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Wallahi Malam Garba baka yi ƙarya ba. Wannan yarinyar dai da a baya na kafe da ina so ɗana ya aure ta, wallahi sam yanzu bana ƙaunar hakan. Domin ka san wallahi muddin 'yar Kaltum ta auren mini ɗa, to ba makawa raba ni da shi za ta yi. Malam Garba ya ɗaga kai sannan ya janyo ƙasar gaban shi ya fara duba mata. Ya ɗibi mintuna haka kafin ya kalli Mom da idanuwan da kamar za su faɗo. Sannan ya ce, "A gaskiya Hajiya Ramlat kin makaro sosai. Dan yarinyar nan ba ƙaramin asiri ta yi wa yaron nan ba. Zan ma iya faɗa miki cewa wannan ya fi ƙarfin asiri ma, tsafi ne." Mom da Jalila suka haɗa baki da cewa, "Tsafi?" Suka faɗa suna zaro ido. Tabbas tsafi ne, kuma tsafi ba ƙarami ba ma kuwa. Mom ta fashe da kuka tana jujjuya kai cikin matsanancin kuka. Mom ta kalli Jalila ta ce, "Na sani, wallahi na san hakan zai faru. Ni fa na faɗa miki cewa Hajiya Kaltum ba imani ne da su ba. Wallahi sam ba zuciyar musulunci ce da su ba. Ita fa Hajiya Kaltum dama ba asiri take ba, wallahi tsafi take, ita da kafiran bokayenta da su take mu'amala. Na shiga uku, na lalace, na ga ta kaina, na kai kaina ga halaka." Mom ta faɗa cikin matsanancin kuka da tashin hankali. Jalila ta tafa kafaɗa ta ce, "Mom, please ki daina kukan nan, ba shi ne mafita ba. Yanzu malam, please menene abin yi? Don girman Allah ka taimaka mana. Gobe ne ɗaurin aure, kar a ɗaura auren nan." Mom ta yi saurin ɗaga kai tana kallon Malam Garba tana kuka sosai. Tana jiran ta ji me zai ce. Malam Garba ya numfasa sannan ya ce, "Dan ƙari aiki ja kenan." Ya faɗa cikin nazari. Mom ta ci gaba da kuka, wani sabon tashin hankalin na samunta. Ki kwantar da hankali. Komai ba zai gagara ba, amma fa a gaskiya Hajiya za a kashe kuɗi ba kaɗan ba. Da sauri Mom ta ce, "Kar ka damu, kuɗi ba shine matsala ba. Ni dai fata na a raba ɗana da yarinyar nan kawai." Kai ya gyaɗa tare da cewa, "Shikenan, gobe ne ɗaurin auren ko?" Mom ta ce, "I, gobe ne." Ya ce, "Shikenan, ku tashi kawai ku je." Jalila ta ce, "A'a malam, fa ba zancen mu tashi mu je ba. Ka yi mana tabbacin samun nasara." Mom ta ce, "A to dai, ai ba ka ce mu tashi mu tafi ba, mu ji tabbas ba." Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Hajiya Ramlat, ko an ɗaura auren nan sai an warware shi, bare kuma ma ba za a ɗaura ba." Mom ta ɗan ja numfashi tare da goge hawayenta tana faɗin, "To nawa za a fara ajiyewa kafin alƙalami?" Malam Garba ya ce, "Miliyan 1.5 za ki fara bayarwa." Kai Mom ta ɗaga sannan ta ce, "Shikenan. Idan na je mota zan yi maka transfer. Wannan ba matsala ba ce." Sallama suka yi suka fito. A hanya Jalila ta kalli Mom da ta shiru da alama ta tsunduma kogin tunani. Sannan ta ce, "Mom, idan aka yi calculating ɗin daga farkon week ɗin nan zuwa yau Alhamis, aƙalla ba a kasara ba kin ba bokaye kuɗi wajen miliyan 8.5." Mom ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ko abin da na mallaka a duniya zai ƙare wajen hana wannan auren, wallahi ba zan damu ba Jalila. Bare kuma na san hakan ba ma zai faru ba. Kar ki manta, shekara 4 na ina matsayin minista, kin ga kuwa ina da kuɗi, mijina ma yana da shi." Jalila ta ce, "To ai shi kenan, Allah dai ya sa a samu abin da ake so." Za ma mu samu Jalila, ta mayar mata da amsa tana kwanciya a seat ɗin kujera. Washe gari babban airport ɗin da ke cikin birnin US a Sterling City, jirgi na gama sauka motar ambulance ta wani private ɗin asibiti da ke Amsterdam ta faka a harabar airport ɗin. Gadon marasa lafiya aka turo har bakin matattakalar jirgin daidai fitowar Momi tare da mijinta. Baya kuma Saudat ce da aka turo a wheelchair. Kafin ka ce me har an kwantar da ita a gadon marasa lafiya an nufi ambulance ɗin da ita. Momi tare da Abba da ɗan uwan Amir sai kuma Amir ɗin su kuma suka nufi taxi suka bi bayan mota.
Duk inda wata rashin nutsuwa da tashin hankali take, tana tare da Mom. Tun da garin Allah ya waye ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ta kira namban Malam Garba ya fi so 100 tana tambayar shi ya ake ciki. Bata gama shiga tashin hankali ba sai da ta Khalil ya fito cikin wata irin shadda ta alfarma da ado na burgewa ya fita. Tashin hankali mara iyaka. Dan ta shiga toilet ya fi so 100, duk ta ruɗe ta fita hayyacinta. Jalila tana shigowa cikin daidai lokacin ƙarar message ta WhatsApp ya shigo wa Mom jikin. Mom jikinta yana tsuma ta buɗe hoton da Zee ta turo mata. Daga ƙasa ta rubuta, "Today is my happiness day in my life. Mrs. Hassan Maina. Yau ƙarfe 2 an ɗaura mana aure da masoyina Ibrahim Hassan Maina, na zama suruka a Mainas family. Yanzu ni da ke shege kafasa." Ta ƙarasa rubutun da turo mata wa'annan 'yan cartoon ɗin suna gwalo. Wani irin karkarwa jikin Mom ya fara yi bayan ta gama karantawa tare da ganin hotonta da ta turo mata. Kafin ka ce me kawai ta yanke jiki ta faɗi a ƙasa. Ke kuwa dai Mom, don girman Allah ki daina kukan nan. Baki ji me Malam Garba ya faɗa ba yanzu a waya? Ya ce fa ko an ɗaura auren nan sai an warware shi. Jalila da ke zaune kan farar kujerar da Mom ke zaune ta jingina da bango tana kuka wiwi ta faɗa. Cikin matsanancin tashin hankali Mom ta ce, "Wane Malam Garba? Haba Jalila, ke ma kamar wata jaka haka kike wata rana. Allah na tuba, waye Malam Garba, me ya sani? Kaddara kawai da ɓata lokaci ne ya kai ni wajen shi, amma shi har wani aiki ya sani? Me ya sani, Allah na tuba, in banda shirme? Hajiya Kaltum da kike gani muguwar mata ce, ita ɓata take yi gaba ɗaya. Allah shirka take yi ita. Idan baki sani ba to in faɗa miki wace Hajiya Kalsum. Ita bokayenta arnaye ne kuma kafurawa. Tsafi take yi, na rantse da Allah." Dalila ta saki baki tana kallon uwarta da alama ta fara hauka. Dan tun jiya take zantuka marasa ma'ana da tushe. So nawa so nawa Kaltun take tsirara haihuwar uwarta wai take zuwa wajen bokaye suke mata wanka. Ai tun tana budurwa kaf Maiduguri babu wanda bai san zuri'ar su matsafa ba ne. To yanzu wai ke Mom, me ya kawo wa'annan maganar? Dan Allah wannan ai tonon asiri ne. Ki daina wannan magana, a asibiti fa muke. Jalila ta faɗa a ɗan fusace. Mom ta goge hawayenta tana faɗin, "Sake kira mini shi a waya, Jalila." Jalila ta kalli Mom ɗin kafin ta ce, "Wa kuma zan kira miki?" A fusace Mom ta ce, "Wa kuma za ki kira mini wanda ya wuce Khalil?" Baki Jalila ta taɓe tana faɗin, "Ko na kira ma ba ɗauka zai yi ba," ta faɗa tana kara wayar a kunnenta. Tana fara shiga ta saka wayar a handsfree. Ta ajiye ta akan cinyar Mom ɗin sai da ta kusan tsinkewa sannan aka ɗaga. "Hello," shine abin da ya faɗa cikin wata irin murya da alama cikin bacci yake. Mom fashewa da kuka tai tana faɗin, "Yanzu kenan Ibrahim an shanye ka, ka kuma shanyu? Yanzu saboda Allah kwana na guda a kwance a gadon asibiti amma tsabar ba ka da mutunci baka zo ba. Na san ka kuma sani ba da lafiya, an kira ka kiran duniya baka ɗaga ba, kuma na san ka ga kiran, amma saboda Kaltun ta shanye ka ita da ‘yarta shine ko ka zo ko?" Ta ƙarasa magana cikin kuka sosai. Ɗan shiru ya kafin ya ce, "Sorry," ya faɗa a taƙaice. Wani kukan Mom ta sake fashewa da shi tana cewa, "Ni kake gaya haka, Khalil?" Kit suka ji an datse kiran lokaci ɗaya suka saki salati da salallami. Mom tana kuka sosai, ita kuwa Jalila salati kawai take tana tafa hannayenta. Babban gida ne mai tsananin kyau da tsari. Tsarin ginin kanshi abun burgewa ne, bare ga abubuwan more rayuwar da aka ƙawata gidan da shi. Komai na cikin gidan unique ne. Zee ce ta shigo a ɗaɗɗan bedroom ɗin da aka cika shi da pure white royal furnitures masu tsadar gaske da ɗaukar ido. Komai na ɗakin, hatta tiles na ƙasa da fentin ɗakin, gaba ɗaya fari ne mai ƙyalli da kyau. Wasu riga da wando ne waɗanda ba su da maraba da babu a jikinta. Ta saka wani takalmi mai tsini sai gashin doki da aka yi kalba da shi. Ta sake shi har gadon bayanta. Ƙamshi take yi mai sanyin daɗi. Ga yatsunta nan su ma duk an saka farce sun yi zago-zago sun sha lamfet. Zama akan gadon ta yi, kafafuwanta suna ƙasa, ta ɗan kwanto a saman jikin shi. Ta yaye bargon da ya rufe jikin shi da shi. Ta ce, "Baby, ka tashi haka." Cikin shagwaɓa take magana. Idanuwansa da ke cike tab da bacci ya ware yana kallon ta cikin wani shauƙin santa. A hankali ya riƙo hannunta ta zauna a kusa da shi. Wani irin santa yake yi matsananci.
Ita ma kwantowa ta yi a jikin shi tana wani irin kallon shi. Ita dai tana matuƙar son shi, sanda har abada ba za ta daina son shi ba. Sun fi minti 30 a haka, ta ɗaga kanta ta ga har ya yi bacci. Amma fuskarsa da ƙawataccen murmushi a kan fuskar tashi. Zama ta ta ƙura mishi ido kawai tana tunani kafin ita ma ta kwanta a gefen shi tana riƙe da hannuwansa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ni a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.